بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasaru Sahih al-Bukhari, wato a Tadridu Sarih li Ahadith al-Jami' Sahih na al-Imam Az-Zubaydi. A yau insha Allah da mu yi darasi na 144. Ku dan ƙara abun nan kaɗan. Za mu yi darasi na 144 insha Allah, kuma za mu tashi Kitabul Amali fi Salah, babin da ke bayanin aiki a sallah. Abin da ake nufi da aiki a nan, ayyukan da ba na sallah ba. Kitabul Amali fi Salah, ai al'amalu min gairi jinsi amali salah, ayyukan da ba sa cikin jinsin ayyukan sallah, kamar kai wani abu wanda ba daga cikin abubuwan da ake a sallah. Akwai waɗanda in kai sallanka ba za ta ɓaci ba, akwai wanda in kai kuma sallanka za ta ɓaci. Imam Bukhari zai kawo mana irin waɗannan a cikin wannan babi. Idan da ana nufin ayyuka ne na sallah, da sai a ce Kitabu Sifati Salah, Kitabu Sifati Salah, babin da ke bayanin siffar yadda ake sallah. To nan duk abin da za a gaya maka aiki ne na sallah. Amma Kitabul Amali fi Salah ana nufin babin da ke bayanin ayyukan da mutum zai yi waɗanda ba sa cikin ayyukan sallah. Shin da su ɓata masa sallah ko ba za su ɓata masa ba? Akwai masu ɓatawa ko wanda ba sa ɓatawa. Za mu tashi an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فيرد علينا، فلما رجعنا من عند النجاشي سلمنا عليه فلم يرد علينا وقال: إن في الصلاة شغلا. وانا حديث إمام البخاري يروتو شوني باب يتي باب ما ينهى من الكلام في الصلاة، babin da ke bayanin abin da ake hanawa na magana a sallah. Wato babin yana maganan an hana yin magana a sallah, saboda magana ba ta daga cikin jinsin ayyukan sallah. Bal ma manzo sama ya ce: inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallan babu wani abin da yake inganta a cikin ta na maganganun mutane, sai dai tasbihi da qira'a da sauran ayyuka na sallah. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, قال ya ce: kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, wa huwa fi salah, alhali yana cikin sallah. Wato da mukan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama alhali yana sallah, fa yaruddu alaina, kuma ya amsa mana. Yana sallah mu ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikum assalam. Falamma raja'na min indi Najashi, yayin da muka dawo daga wajen Najashi, shine sarkin Habasha, muka dawo bayan hijira zuwa ga Habasha, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallamna alaihi, sai muka masa sallama yana sallah, falam yarudda alaina, bai mayar mana da sallama ba. Da muka ce assalamu alaikum sai shiru har sai da ya gama sallarsa. Wa qala, sane ce: inna fi salati shughula. Ita sallah fa tana da ayyukanta na musamman, su kaɗai kawai ake in ka shiga, ba za ka haɗa da wasu ayyukan ba. Shine ma'anan inna fi salati shughula, lalle akwai aiki a cikin sallah nata na musamman, ba a shigar da wani abu. Sallama ka maka sallama ka amsa ba daga cikin ayyukan sallah. To wannan shine abin da ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa sallama. Da ya ce kunna nusallimu ala nabi sallallahu wa huwa fi salah, mun kasance muna yi manzon sama sallama yana cikin sallah, fa yaruddu alaina, kuma ya amsa mana. A wata riwayan wa na'muru bi hajatina, mukan yi masa sallama kuma mukan yi umarni da wasu buƙatunmu ma.
Kama na cikin sallah sai ka gaya wa mamu ko liman, dole an gama sallah ina so mu haɗu. Duka wannan da an yi kafin a hana. To zai ce da suka dawo daga wajen Najashi, sai manzo sama ba ya amsa musu sallama. Hijira da aka yi zuwa ga Habasha, ita ce Ethiopia a yanzu, an yi sau biyu ne. An yi a farko, sahabbai yan kaɗan suka tafi. Daga baya suka ji labarin mushrikan Makka sun musulunta, labari na ƙarya, labarin ƙanzon kuregi. Lokacin da aka saukar da suratul Najm zuwa manzo sama ya karanta ta zuwa ƙarshe, aka yi sujjada, mushrikai su ma sai suka yi sujjada ba su sani ba. Mu'jiza alqur'ani ya ɗauke su. To sai aka ba sahabbai labari, ai duk mutane Makka sun musulunta wanda suka yi hijira. Sai suka dawo, da suka dawo suka samu lamarin ba haka ba ne, al'amarin yayi tsanani. To wannan hijira ta farko kenan. Wasu sun ce a hijira ta farkon ne aka samu wannan canji. A hijira ta farko aka samu wannan canji. To kenan a Makka ne aka hana magana a sallah. A Makka ne aka hana magana a sallah. Wasu kuma suka ce hijira ta biyu ne, don an sake komawa. Da aka sake komawa hijira ta biyu, to ba a sake dawowa ba sanda aka yi hijira zuwa ga Madina. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin magana a Madina ne kenan. Wannan shi zai fi dacewa, domin ayar da za mu karanta a gaba aya ce madaniya wanda ta hana a yi magana ne. Ko kuma ya zama sau biyu aka yi, an hana a Makka kuma an hana a Madina, domin ita sallah an yi ta sau biyu, an yi ta a Makka kuma an yi ta a Madina. To sai manzon sama sai ya ce inna fi salati shughlan. Nan ce shughlan ana nufin amalan, an ce shugul aiki kenan. A cikin sallah akwai aiki na musamman wanda ba a haɗa su da wasu ayyuka ne. A riwaya ta Imam Ahmad, inna fi salati la shughla, aka ƙara lamu ta'kid. Lalle a cikin sallah akwai ayyuka da ake na musamman, ba a haɗa su da wasu ayyukan daban. Ayyukan da ake a sallah, qira'a da zikiri da addu'a, in dai aiki ne na harshe su ake yi, sai kuma ruku'u da sujada da sauransu, da kuma ganawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To kaga wannan zai hana ka ka shiga wasu ayyukan daban wanda za su ɗauke hankalinka daga wannan. To manzon sama sai ya kafa musu hujja da wannan. Wannan yake nuna ba a haɗa wani abu na ayyuka wanda ba su shafi sallah ba. Shi yasa idan kana cikin sallah wani ya maka sallama, to ba za ka mayar masa da sallama ba, ba za ka ce wa alaikum salama, amma halatta ka ɗaga hannu kamar yadda za mu yi bayani a gaba, saboda amsa sallama baya cikin jinsin ayyukan sallah. Idan mutum kana cikin sallah sai ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka ce sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan salatin ba muhallinsa ba ne a inda za ka faɗe shi. Inna fi salati shughla, kaga sallah tana da wasu ayyukanta na musamman. To amma da mutum zai ce sallallahu alaihi wasallam in sallansa ba ta ɓaci ba, domin a nan zikiri yayi. Zikiri ba ɓata sallah, sai dai ba a so a yi ba. Haka ne ina mutum zai atishawa kana cikin sallah sai ya ce alhamdulillah, to ba za ka ce masa yarhamuka Allah in ka yaka ka masa magana, saboda wannan ba muhallinsa ba ne, kuma ba ta ga cikin jinsin ayyukan sallah. Haka ne in kana sallah ba za ka shagalta da cin abinci ba, ko shan ruwa, ko da rubutu, ko wasu ayyuka masu yawa, saboda inna fi salati la shugula, akwai ayyuka na sallah na musamman. Shi yasa duk wanda ya ci abinci da gangan sallansa ta ɓaci, ko ya sha wani abu da gangan sallarsa ta ɓaci, saboda ya shigar da wani aiki wanda baya cikin wato jinsin sallah. Sai dai wani abu ne makale a tsakanin haƙoranka na nama ko wani ɗan abinci sai ka haɗiye shi, wannan babu laifi, ko ka haɗiye yawonka wanda yake haɗe da wani ruwa-ruwa, wannan ba za a ce sallanka ta ɓaci ba. Dukkan aiki da za ka yi wanda idan an hango ka za a ga kamar ba sallah kake yi ba, to sallanka ta ɓaci. Kamar a ce a ga kana ta tafiya kawai, kana sallah kuma ka kama hanya kana tafiya, to wannan ka yi aiki mai yawa wanda zai ɓata maka sallah. Amma idan taku ɗaya don ka cike sahu, wannan ba za a ƙaddara cewa ba sallah kake yi. Haka nan cin abinci da wani aiki dai na musamman wanda ba a cikin jinsin ayyuka na sallah.
Sai Az-Zubaydi ya ce wa fi riwayatin, a wata riwayan, an Zaid ibn Arqam, daga Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce kana ahduna yukallimu sahibahu fi salah. Yace da mu ya kasance yana yi wa abokinsa magana a cikin sallah lokacin ba hana ba, hatta nazalat, har wannan aya ta sauka, hafizu ala salawati al-ayata, ma'ana iqra ila akhir al-aya, ka karanta zuwa ƙarshen ayan, shine hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli gaba ɗayan su, musamman ma sallah madaukakiya, ita ce sallar la'asar, kuma wa qumu lillahi, ku tashi ku yi sallah a tsaye, qanitina, kuna masu shiru. To da wannan ayan ta sauka, ya ce fa umirna bis sukuti, sai aka mana umarni mu shiru idan muna sallah, mu shiru. To kaga kenan a farko ana yin magana ne, mutum yana iya wa abokinsa magana. Idan ka shigo ana sallah, kana shiga sahu, za ka iya tambaya abokinka raka nawa aka yi, don ka san raka ɗaya ka samu ko biyu ko uku. Sai ka ce raka nawa aka yi, sai ya gaya maka raka ɗaya ne, ko wannan ita ce ta biyu. Shikenan, ko babu komai. Kuma na yi ta jiran ka jiya ban ganka ba, ina ka je jiya? Jiya ba mu yi sallah da kai ba. Wallahi na je kasuwa ne. Duka wannan bai zai bata sallah ba. Ku yi ta hiran ku ana sallah. Me yasa bai zai bata sallah ba? Saboda ba hana ba, ba hana ba. Inda an hana sai bata sallah, to ba hana ba. Saboda haka ku ta maganan ku kawai. Saboda haka wannan hadisin yana nuna mana cewa abin da aka hana a sallah shi ake hanawa, abin da ba hana ba kuma ba za a hana a yi ba. Wannan hadisin as-salatul wusta, hafizu ala salawati was salatul wusta. As-salatul wusta, malamai sun yi saɓani mai ce ake nufi da as-salatul wusta. Abin da ake nufi da al-wusta shine al-fudla, wato sallah madaukakiya, ba sallah ta tsakiya ba. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan, wasadan ay fudala. Mun sanya ku al'umma mafifita masu daraja, ba wai al'umma ta tsakiya ba. Ai mu ba na tsakiya ba ne ma, na ƙarshe ne gaba ɗaya. To kaga sallah in an ce ta tsakiya, to shine wasu suka ce to sallan asuba kenan tana tsakiyan sallan isha, magariba da isha, da kuma tsakiyan azahar da la'asar. Kaga azahar da la'asar suna haɗe, magariba da isha suna haɗe, ga wata sallah a tsakiya, ita ce sallan asuba. Haka wasu malamai suka ce sallan asuba ne, malamin Madina. Amma zance da ya fi inganci sallar la'asar ne, saboda hadisin ghazwatul Ahzab, lokacin da ake haƙa gololo rami lokacin yaƙin Ahzab kar a shiga Madina, ai ko ake yaƙin ma kafurai sun shagaltar da musulmi, ba su yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Manzon sun ya ce qatalahumullah kama shagaluna an salati alwusta, ko kama shagaluna an salati al-asr salati al-wusta, ko an salati al-wusta salati al-asr. Allah ya tsine musu su kafurai kamar da suka shagaltar da mu ba mu yi sallah madaukakiya ba, sai ce salatul asri sallar la'asar. Kaga an fassara ta kenan. Kuma ko ba a ce sallar la'asar ba ma, kama shagaluna an salatul wusta, dama an san sallar la'asar din ne ba a yi ba. Kaga kenan sallar la'asar ita ce as-salatul wusta. An ce a kiyaye ta saboda tana daga cikin muhimman ko sallar da tafi kowace muhimmanci. Shi yasa zo a hadisi, man fatathu salatul asri fa ka'annama witira ahlahu. Duk wanda sallar la'asar ta kubuce masa, kamar ma ya isa yayi asaran iyalinsa ne, kamar kai asaran iyalinka. Wata riwaya faqad habida amalu, aikinsa ya ɓaci. To kaga sallah madaukakiya kenan, ko wacce tafi ɗaukaka. Da aka ce wa qumu lillahi qanitin, wa qumu ya nuna sallah a tsaye ake yin ta, a tsaye ake yi, baka zama sai baka da ikon zama. Shi yasa duk malamai sun yi ijma'i tsayuwa a sallah wajibi ne. Don manzo sama ya ce wa Imran bin Hussein salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Sai ba za ka iya ba ne sai kai a zaune. Fa illan tastati fa qa'idan, in ba za ka iya ba kai a zaune, in kuma ba za ka iya a zaune ba sai kai a kwance, shine fa illan tastati fa ala jambi. In ba za ka iya ba ka kwanta akan ɓangaren ka na dama. To kaga tsayuwa a sallah wajibi ne. Da kana da ikon tsayuwa sai ka zo ka zauna kai sallah, baka da sallah. Shi yasa muka ce masu zama akan kujeru, waɗanda suna da ikon yin sallah a tsaye, mutum sai zo ya zauna kan kujera ya sallah, to bai da sallah. Ka gaya wa kowa, domin ya bar rukuni na sallah.
Za ka ya zo da ƙarfinsa koko koko, ana ture ture da shi ma wajen shiga masallaci don ya samu raka'an farko, amma yana zuwa sai ya zari kujera kawai sai ya zauna a kanta. Ya ga Larabawa na yi, ko ya ga yan uwansa Larabawa suna yin, Balarabe ne. So wannan kuskure ne. Wani gajiyayye wanda bai zai iya yin sujjada ba sai ya sallah akan kujera. Wanda bai zai iya yin ruku'u ba, afwa, bai zai iya tsayawa ba, bai zai iya ruku'u ba, sai ya sallah akan kujera. Shi ma in an zo yin sujjada dole ya sujjada, dole ya sujjada. In ko zai iya sujjada dama a zaune zai yi, in an zo yin sujjadan kuma yayi sujjada ne. Don an ɗauke man ruku'u da tsayuwa, ai ba a ɗauke masa sujjada ba, tunda zai iya yin sujjada. Ubangiji ta la ta fattaqullaha masadatu, ku ji tsoron Allah yanda za ku iya, gwargwadon yanda za ku iya. To za ka iya sujjada, me yasa ba za ka yi ba? Ko za ka iya tsayuwa, me yasa ba za ka tsaya ba? Sai wanda ya shiga hali na lalura. Da aka ce qanitina, kuna masu shiru, sakitina ake nufi, sakitina. Kamar alqunut tana zuwa da ma'anan shiru, tana zuwa da ma'anan da'a, tana zuwa da ma'anan a daɗe ana tsaye ko ana doguwar kira'a. Shi yasa abin da an tambayi manzo sama ayyu salati afdal, wace sallah tafi, sai ce tulul qunuti, a daɗe ana kira'a, a daɗe ana tsayuwa, in dai nafila ne to tafi nafilan dare. Kaga alqunutu ana nufin tulul qira'ati ko tulul qiyam. Sannan ya zuwa da ma'anan da'a, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, qanitan ay mudi'an, wa man yaqnut min kunna ay wa man yuti min kunna. So da haka da'a ake nufi da kunuti a nan, da wani ayoyi da makamantansu. Sannan tana zuwa da ma'anan shiru din, shine qanitina ɗin nan, wato sakitina. Shekul Islam Taimiyya yana cewa duk inda kalmar nan ta zuwa Qur'ani, kunuti ko qanitan ko yaqanut, dukkaninsu suna zuwa da ma'anan da'a ne, sai dai wa qumu lillahi qanitin. Shi kuma wannan yana da ma'anan sakiti na masu shiru, saboda hadisin Zaid bin Arqam ya ce da suna magana in suna sallah, sai da aka saukar da wannan ayan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umurce su da yin shiru. Kenan qanitina na nufin sakitina, kuna masu shiru. Shi yasa ya ce fa umirna bis sukuti, sai aka umurce mu da shiru. A riwayar Muslim wa nuhina anil kalam, ya kara da wa nuhina anil kalam, aka umarce mu da yin shiru, aka hana mu yin magana. Akwai bambanci? In an ce an umarce mu da yin shiru, maganan ta yi ko sai an kara da an hana mu yin magana? Duk ɗaya ne. In an ce ka yi shiru, to ma'anarsa an hana ka yin magana kenan. In an ce kar ka yi magana, ma'anarsa an umarce ka ka yi shiru. To nan ne malamai suke saɓani, malamin usulu, hal nahyu an shay'i amru bi ziddihi, ko al'amru bi shay'i hal huwa nahyun an ziddihi? In aka hana ka yin abu, to an umarce ka da kishiyansa ne? Ko in aka ce kai kishiyan abu an hana ka, an aka ce kai abu an hana ka kishiyan abu? Suka yi ta cika littattafai suna ta zaɓani. Wani suka ce, wani ya ce al'amru bi shay'i nahyun an ziddihi, ya umarce ka da abu an hana ka kishiyansa. In an ce ka yi shiru, to an hana ka yin magana. In an ce kar ka yi magana, an umarce ka kai shiru. In an ce tashi, to an hana ka zama kenan. Wasu suka ce a'a, in an ce ka yi abu ba hana ka kishiyansa ba, in an ce tashi ba hana ka zama ba. Suka ce saboda kalman tashi da kalman zauna, ai ko kar ka zauna, akwai bambanci. Saboda haka in an ce kai shiru, to ba hana ka yin magana ba, don kalman uskut ba ita ce kalman la ta takallama. Uskut yi shiru, kaga ba cewa kai kar ka yi magana ba. To amma akwai yadda za a yi kai shiru, kai shiru baka bar magana ba, babu yadda za a yi. Suka ce mu ma mun san da haka. Kawai al'amru bi shay'i laysa nahyin diddi an diddihi, walakinahu yastalzimuhu. In an ce kai abu, ba ana nufin ana ka kishiyansa ba, sai dai yana lizimta maka kar kai kishiyan. Amma lafazin dai bai ce kar kai kishiyan ba, amma ba yadda za a yi ka ɗabbaka abun sai ka bar kishiyan. In an ce tashi, dole sai ka bar zama kafin ka tashi. In an ce kwanta, dole sai ka bar tsayuwa da zama kafin kai kwanta. Kaga yana lizimta maka ka bar tsayuwa da zama in an ce kwanta, amma ba shine kar ka zauna ba, kuma ba shine kar ka tsaya ba. To wannan dai wata wasa ƙwaƙwalwa ne wanda malamin usulu suke, kamar sun shigar da mantiki ne a cikin ilimin usulul fiqh. Wannan hadisi yana nuna mana al-aslu bara'atu dhimma, ita ma ka'ida ce fiqhiyya. Asali shine ba abin da ya wajaba a kanka sai abin da shari'a ta ce kai. Idan mutum ya zo ya ce maka abu kaza wajibi ne a kanka, to ina hujja?
In ba hujja to bai zama wajibi a kanka ba. Ai da can an yi addini nan shekara 10 ba a sallah ma kwata kwata. To Allah zai kama wanda suka rasu ba su yi sallah ba? Bai zai kama su ba, saboda lokacin sallah ba ta wajaba ba. Da aka yi Isra'i da Miraji aka wajabta sallah, to daga nan sallah ta zama wajibi. Sai ake sallan kuma ana kallon Baitul Maqdis shekara 1.5, wata 18 zaman da aka yi a Madina. To sai kuma aka ce a juya a kalli Ka'aba. Kaga lokacin ba wajibi ne a kalli Ka'aba ba. To da aka wajabta kallon Ka'aba, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatarahu. To a nan an wajabta a kalli Ka'aba. To sai zama kafin a ce a wajabta a kalli Ka'aba, kallon Ka'aba ba wajibi ba ne. Shi yasa waɗanda suka yi sallah suka kalli Baitul Maqdis, da wanda suka rasu da wanda suke raye, kafin a wajabta kallon Ka'aba sallan su ta yi. Shi yasa da suka shiga damuwa Allah ta ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah bai zai tozarta sallolinku ba, sallolinku ba za su tafi a banza ba wanda kuka kalli Baitul Maqdis suna nan, don lokacin ba a wajabta kallon Ka'aba ba. To kaga al'aslu shine bara'atu dhimma. An zauna shekaru mutane suna da dukiya ba sa fidda zakka, sai da aka yi hijira a shekara ta biyu aka wajabta zakka. An zauna ana addinin musulunci shekara 14 ba a azumi, ba a azumi. Daga baya aka wajabta yin azumi, aka ce faman shaida minkum shahra falyasum, sai azumi ya zama wajibi. Allah bai zai tambaye su na baya me yasa ba su yi azumi ba. Aikin haji shekara 22 ana zaune aikin haji ba wajibi ba ne. In ka da dukiya ka je maka ma ka fita a watanni aikin haji, ba wanda zai tambaye ka, bai zama wajibi a kanka ba. Daga baya da aka wajabta sai ya zama wajibi. To haka nan dukkan al'amura na addini, al'aslu bara'atu zimma, asali ba abun da ya wajaba a kanka sai abun da aka wajabta maka. To in ko haka ne, a sai ba abun da zai zama addini sai abun da Allah da manzonsa suka zo da shi. Shine ma'anar man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikin da ba mu muka ce ba za a biyar masa, don addini shine ma shara'ahu Allah, abun da Allah ta'ala ya shar'anta shine addini. To wannan shi ake cewa albara'a al-asaliya, albara'a al-asaliya. Asali ba abun da ya wajaba kanka sai abun da shari'a ta wato ta wajabta maka. Wani bai zai wajabta maka abun da shari'a ba ta wajabta ba. Haka nan ba abun da ya haramta maka sai abun da shari'a ta haramta. In ba haramta ba yana nan akan asali cewa halal ne. Alhalalu alharamu ma harramahu Allah, wal halalu ma ahallahu Allah, wal haramu ma harramahu Allah, wa ma sakata anhu fa huwa afawun faqbalu min Allah afiyatahu. Haram abun da Allah ya haramta maka, halal abun da Allah ya halatta. Abun da Allah ya shiru bai ce halal ba bai ce haram ba, to halal ne, ka je ka aikata shi kawai. Kaga halal din shine asali. Wanda ya ce maka yin abu kaza haramun ne, to shine zai kawo dalili, don shine almunafi lil asl, wanda yake kore asali. Duk wanda ya kore asali to mutalabun bid dalil. Ita ma ka'ida ce usuliya, almunafi lil asli mutalabun bid dalil. Wanda yake kore asali shi ake nema ya kawo dalili. In ka ce karatun boko haramun ne, sai a ce to kawo dalili. Amma wanda ya ce halal ne, to shi ba a neman sa da ya kawo dalili, don yana nan akan asali. Saboda asali shine al-ibaha, al-aslu fil ashiya al-ibaha. Asalin al'amura shine ya zama halal, ba abin da zai zama haramun sai abin da shari'a ta haramta. In ba ta haramta ba kuma yana nan wato akan asalinsa. Sannan wannan hadisi yana gaya mana abubuwan da kuma suke bata sallah. Yanzu tun da an ce an yi umarni a yi shiru, to ya nuna in kai magana a sallah ba sallan ka ta ɓaci kenan, domin an hana maganan saboda sallah ne. To da haka an yi umarni a yi shiru, kai kuma sai kai magana da gangan, to sallan ka ta ɓaci. Duk wanda ya magana da gangan ba da manta sallah yake yi, to sai mu duba maganan kaɗan yayi ko da yawa. In ɗan kaɗan ne sallarsa ta yi, in kuma maganan ta yi yawa to shagalan ta yi yawa, sallarsa ta ɓaci. Don ya shigar da shine al'amalul kathir ke, ya shigar da aiki mai yawa wanda ba cikin jinsin sallah. Ko da da rafkanuwa ne, in magana hiran ta yawa to sai ya sake sallah. Amma kalma ɗaya biyu da mantuwa, wannan babu ba ta ɓata masa sallansa ba. Haka nan ta dariya a sallah, sallah ta ɓaci. Saboda me? Saboda ta dariya ai kamar magana ne, ka fitar da sauti da harufa. Dama magana ai sauti da harufa ne. Don wani yana magana ma kai baka ji sautin, kawai kake ji da harafin, baka san me yake faɗa. Kamar yaren China ko wani yare wanda baka iya ba, zaka je kawai cucoi cucoi kawai, kuma magana ne kamar kukan tsuntsaye, amma magana ne.
To saboda haka kana fidda harufa ko ba a fahimci ma'anan ba, to kamar kayi magana ne. Shi yasa wanda ya keketa dariya ai ya fidda sauti da gangan, sallansa ta ɓaci. Sai dai inda rafkanuwa ne, in ɗan kaɗan ne na ma bai yawa ma. Ko kuma murmushi yayi, at-tabassum, idan yayi murmushi sallansa ba ta ɓaci ba nan. Haka wanda ya ci abinci ko ya sha wani abun sha, kamar yadda muka faɗa a baya, saboda inna fi salati da shugula, ko ya ayyuka masu yawa, sallarsa ta ɓaci. Hadisi na gaba, an Mu'ayqib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala fi ar-rajuli yusawwi at-turaba haythu yasjud, qala in kunta fa'ilan fawahidatan. Wannan hadisi ma Bukhari ya toshe wani babin da ya ce babu mashil hasa fi salah, babin da ke bayanin hana shafa tsakuwa ko ƙasa idan kana sallah. Kana sallah ka dinga goge in gabanka. An Mu'aqib radiyallahu anhu, daga Mu'aqib Allah ya daɗe shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi rajul yusawwi turaba, dangane da mutumin da yake daidaita turbaya, haisu yasjudu, inda zai sujjada sai dinga shafe wurin. Lokacin masallatai turbaya ne gun yashi ne kawai, babu daɓe, babu shimfiɗa. Ko akwai shimfiɗa amma inda zaka sa goshinka kuma yashi ne, har yanzu akwai aiko. To sai mutum yanzu yana ta shashafe wajen. Kala, sai manzo sun ya ce in kunta fa'ilan, in dai dole sai kayi, fawahidatan, ka shafe sau ɗaya kawai, ka shafe sau ɗaya shikenan, amma kar ka yi hakan, an hana. Wannan an tambayi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam dangane da shafa mutum ya share inda zai sujada yana sallah. Manzo sama sai ya ce to idan ya zama dole sai ka yi, to kai sau ɗaya. In kai sau ɗaya dai ai buƙata na ta biya, ka daidaita inda zaka sa goshinka. Shi yasa riwayan Abu Dawud ya ce fa in kunta la budda fa'ilan fawahiyatan taswiyata safa, fawahidatan taswiyata safa hasa. Idan ya zama dole sai ka yi don abin nan goshinka zai dan karkace ko wani abu haka, wurin ya wani rami rami, to ka shafe sau ɗaya kawai. In kai haka sau ɗaya kawai ya wadatar, amma kai tai kai tai ya zama wasa kenan. A riwayan Imam Ahmad ya ce wahidatan auda, ka shafa sau ɗaya kawai ko ka bari. Da ai wannan ba cikin ayyukan sallah, in ka ci gaba da yi kuma ka yi ayyukan sallah, in sun yi yawa za su ɓata maka sallah. Saboda haka an hana mutum ya shafe inda zai sa goshinsa sama da sau ɗaya. In ya wuce sau ɗaya makaruhi ne, sau biyu, sau uku, amma in ya yawa kuma to ka shiga wani aiki daban kuma na cikin sallah, zai bata maka sallah. Duk aikin da ba cikin jinsin sallah, to idan yawa yana bata sallah, sannan yana tafiyar da khushu'i a sallah in kaɗan ne. Wato yanzu ka shagaltar da kanka da wani shashare inda zaka sa goshinka, kaga hankalinka ya bar me sallah din, maimakon kana ganawa da Ubangiji subhanahu wataala, yanzu ka zo kuma kana ganawa da turbaya, kana ta daidaita ta, duk hankalinka ya dawo kanta. To duk abin da zai tafiyar maka da khushu'i a sallah to ba a so. Shi yasa aka hana waiwaye a sallah, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha, tace sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an al-iltifati fi salah, qala inna ma huwa ikhtilasun yaxtalisu shaytanu min salati al-mar'i. Tace na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi dangane da waiwaye a sallah, mutum ya dan waiwaya dama ko hagu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shaytan ne yake fauce sallar mutum, faucewa ne, shaytan yana fauce sallanka don ya riba ka da ganawa da kake da Ubangiji subhanahu wataala. Hadisin Bukhari. Ina tafiyar da wato ainihin khushu'i, shi yasa aka hana. Amma nan khushu'i shine ka ji wani kankan da kai a zuciyanka saboda ganawa da kake da Ubangiji subhanahu wataala a sallah. Hadisi na gaba, an Abi Hurairata an Abi Barzah al-Aslami radiyallahu anhu صلى يوما في غزوة ولجام دابته بيده، فجعلت الدابة تنازعه وجعل يتبعها، فقيل له في ذلك فقال إني غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ست غزوات أو سبع غزوات أو ثمانيا، وشهدت تيسيره، وإني إن كنت أن أراجع مع دابتي أحب إلي من أن أدعها ترجع إلى مألفها فيشق علي. Wannan hadisin daga Abu Barzah al-Aslami radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Salla yawman, wataran yayi sallah, fi ghazwatin, a wani yaƙi tare da manzala sassama, walijam, a wani yaƙi kai ba tare da manzala sassama ba.
Walijamu dabbatihi, linzamin dokinsa, biyadihi yana hannunsa, ko kuma mu ce raƙuminsa, linzamin raƙuminsa ko dokinsa yana hannunsa. Yace faja'alati dabbatu tunazi'uhu, sai dabban ta dinga jayayya da shi, wato tana jansa yana janta, kuma yana sallah, ita tana ƙoƙarin ta tafi, shi kuma yana dawo dabban, yana jawo dabban. Wa ja'ala yatba'uha, sai dinga bin dabban, ta dan fi ƙarfin sa kenan, tana matsawa yana matsawa, kuma alhali yana sallah. Faqila lahu fi zalika, aka ce ya zaka yi haka? Faqala, sai ce inni ghazawtu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ku sani fa ni fa na yaki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sitta ghazawatin, yaki shida, aw sab'a gazawatin, ko yaƙi bakwai, shakka ne na mai riwaya. Wa samaniyan, kai da yaƙi takwas ko kuma yaƙi takwas, ko wa samaniyan a wata riwayan wa samani, kaga samani gazawatin kenan, ko samaniya gazawatin. Amma wa samana sai ka gyara, ina ka iri nawa ne, ba wa samana, wa samaniyan ko wa samaniya gazawatin, ko wa samaniya kawai. Sai ce wa shahidtu taysirahu, na halarci na manzo Allah yake tafiyar da al'amuransa a wajen yaƙi. Yace wa inni in kuntu an uraji ma'a dabbati, ya ce wallahi na kasance ina kai kawo tare da dabbata, tana ja ina ja, ahabbu ilayya, shi na fi so, min an ada'aha, akan in bar dabbantawa, tarjo ila ma'alafiha, ta koma inda ta saba, ta koma gida inda ta saba cin abinci da ruwa. Fa yashqu alayya, koma gida ya zame mini wahala, idan in koma da kafa kuma, don ya bata za ta koma gida ta dale shi ya koma kuma da wahala. Yace wala gara tana ja ina ja har na gama sallah na. Saboda na ga yadda ake yaƙi tare da maza suwa da dabbobi kenan, ana iya riƙe dabba ana sallah, ana iya riƙe dabba ana sallah. To wannan hadisin kamar ya abun nan ya dan bar wani abu, shi abun nan Az-Zubaidi ya rawaito shi da ma'ana. Hadisin Shu'ba ne wanda ya rawaito daga Al-Azraq bin Qais, ya ce kunna bil ahwazi fi kunna fil bil ahwazi nuqatilu al-haruriyyata, fa baina ana ala jurfi nahrin idha rajulun yusalli wa idha lijamu dabbatihi biyadihi, فجعلت الدابة تنازعه وجعل يتبعها. قال شعبة هو أبو برزة الأسلمي. فجعل رجل من الخوارج يقول اللهم افعل بهذا الشيخ. فلما انصرف الشيخ قال إني سمعت قولك وإني سيكرن تازوا قرشن حديثي. Wato Al-Azraq bin Qais ya ce mun kasance a Ahwa, suna wani gari ne tsakanin Busra da Faris. Yace muna yakan al-Haruriya, wato su ne Khawarij kenan, wanda suka kafurta sahabbai. Wannan ya faru a shekara ta 65 bayan hijira. Yace to nan muna nan muna wani gefen wata korama, sai ga wani mutum yana sallah. Shikenan sai ga linzamin dokinsa yana hannunsa, sai shi dokin ko raƙumin sai dinga jansa, yana jansa, shi kuma yana ta bin dokin. Shuba ya ce wannan mutumin shine Abu Barza al-Aslami. Shikenan shi wannan mutumin Abu Barza al-Aslami din sai kama bin dokin, raƙumin na jansa ko dokin yana bi. To sai wani mutum daga cikin Khawarij, kun san Khawarij su ne masu aqidan kafurta musulmi, da zaran ka ɗan yi laifi ko bai zama kafurci ba sai su kafurta ka, da kuma yi wa shugabanni tawaye, abu kaɗan da su musu tawaye su fito da takobi za su yaƙe su. To wani mutum daga cikin irin wa'annan masu zafin kan sai ce Allahumma fa'al bi hadha shaykh, kamar muna addu'a masa, ya Allah kai maganin wannan dottijon, kawai don dabban sa na ja yana ja a sallah, sai masa wannan addu'a ne. To yayin da ya juya shi Abu Barza al-Aslami sai ya ce inni sami'tu qawlaka, na ji ba abin da ka faɗa, mummunan addu'an da ka mi na ji. Amma bai rama ba, sai ma sai karantar da shi, ya ce to ka sani na yaƙi tare da manzon sama yaƙi har guda shida, ya ƙoƙa shida ko bakwai ko takwas, kuma ni na sai da manzon sama yake tafiyar da al'amuransa. Saboda haka wannan abun da nake yin kenan ba bakon abu ba ne, na gani an yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama ina jan dabbantawa tana ja na ne sallah a haka din, shi ya fi min akan ta kukuce ta koma gida, na zo koma gida ya zama min tashi hankali in sha wahala kafin koma gida. Kaga sahabbai suna lura da ayyukan da ake a gaban manzo Allah sallallahu alaihi bai hana ba. Shi yasa Al-Abbas, Abdullah bin Abbas yana sallah da jakin sai dan yi gaba sai bi shi je kamo igiyan sai sake dawo da shi, saboda wannan din ba matsala ba ne. Saboda mai wannan al'amalul yasir ne, aiki ne kaɗan wanda bai zai bata Wato bai zai bata maka sallan ka ba. Manzon sama ba ya ɗau Umama ba, jikarsa yar Zainab, yana sallah ya ɗauke ta ya riƙe ta, yanzu ruku sai ajiye ta, in ya tashi kuma ya sake ɗaukan ta, kuma bai bata masa sallan ba. Saboda haka hadisi yana nuna aiki dan kaɗan a sallah, ko da baya cikin ayyukan sallah, bai zai bata maka sallah ba. To yanzu idan kana sallah sai wayanka ta kama ringin a aljihunka, ya za ka yi? Ba motsi za ka yi ta yi ka kasa kulle ta, kana ta shagaltar, ka sa hannu a aljihu sai ka kashe wayanka ka miyar. Kaga aiki ɗan kaɗan ne, maimakon ya cire maka khushu'in ka na sallah. Ko wayar tana ƙasa, ko kayi ruku'u sai ta faɗi, sai ta kama sujjada, abin nan ta kama ringin, sai ka sunkuya ka ɗauko wayanka ka sa a aljihu, ka kashe, ka sa a aljihu, ka yi sallan ka nitse. Wannan aikin bai zai ɓata maka sallah ba. Ko wayanka ta ɗan faɗi a gefen ka ko bayan ka, kana sallah kana tunanin wani zai ɗauke maka waya, ka sunkuya ka sa hannunka ta baya ka ɗauko wayanka ka sa a aljihunka ka samu nitsuwa, ka yi sallan ka a cikin nitsuwa. Ba hana ka yin wannan ba, saboda wannan al'amalu yasir ne, maimakon kai ta tunani har ka gaba baka san a inda kake ba. To irin wannan ayyukan ba sa bata sallah. Hadisi na gaba shine hadisin Aisha radiyallahu anha. An Aisha radiyallahu anha ذكرت حديث الخسوف وقال في هذه الرواية بعد قوله: ولقد رأيت النار يحطم بعضها بعضا ورأيت فيها عمرو بن لحي وهو الذي صيب الصوائب. وانا حديث عائشة رضي الله عنها shi ma a ƙarƙashin wannan babi ne dai, idan falatati dabbatu fi salah, idan dabban ka ta kubuce maka kana sallah, kamo abunka, ka sa hannu ka kamo igiyan. Daga Aisha radiyallahu anha zakarat hadith al-khusuf, ta ambaci hadisin sallan kisfewar rana wanda manzon sama yi tare da sahabbansa. Wa qala fi hadhihi riwaya, sai faɗa a cikin wannan riwaya ba da qaulihi, wato shi manzon Allah sallallahu kenan, bayan ya ce walaqad ra'aytu an-nara yahdimu ba'daha ba'dan, na ga wuta shashinta yana kakkarya shashi. Sai ce wa ra'aitu fiha Amra ibn Luhayy, na ga wani mutum da ake ce masa Amr bin Luhayy, wa huwa allazi sayyaba sawa'i, shine wanda ya hutar da dabbobi. Wata al'ada ne a jahiliya, sai a ce wannan taguwan ba za a dora mata kaya ba, ba za a hauta ba, an barta na gunki ne kawai, ita gunki ne kawai, wato sadaka ne fi sabilillahi ga gunki. Manzon sun ce ya gan shi a cikin wato ainihin wato wuta. Wannan hadisin dogon hadisi ne, mun karanta shi a baya a salatul kusufi. Manzon sama yana sallan kiswewar rana, sai aka ga yayi gaba, ya dan tattaka yayi gaba, sai kuma aka ga ya dawo baya. To ma an gama sallan sai aka tambaya, aka ce ya Rasulullah, mun ga ka dan yi gaba a lokacin da kake sallah kai ba. Yace lokacin da ne gaban nan an nuna mini aljanna ne, sai na kai hannuna zan ɗauko dibinon aljanna. To na kai hannuna zan ɗauko mana nono ɗaya, sai kuma aka nuna min wuta, shashi tana kakkare shashi. Yace sai ne baya. Ban taɓa ganin alkhairi da sharri kamar wannan ranar ba. Alkhairin ita ce aljanna, sharrin kuma wutar jahannama. Yace da na tsinko wannan dibinon da kowa da kowa sai ya ci dibinon aljanna. To a wannan ma ga manzo Allah sallama, muhallin shahid a nan, yayi gaba yayi baya, kuma sallarsa bata ɓaci ba. Kaga idan wayar kan a baya ta faɗi ma za ka iya ribas, kai baya baya, sai ka ɗauke ta ta gaba, sai ka sake yin gaba kuma ka tsaya a sahu, ba wanda ya hana ka. To kaga manzo sama yayi gaba kuma ya sake yin ba, ga sahu a gaban ka bai cika ba, ka ci gaba ka cika tashi duk yanda kai. Wannan abubuwan ba sa bata, ba ta bata sallah. Shi yasa wancan dokin ma na Abu Barza ai yayi baya baya, dokin na jansa ya dan yi baya baya, amma duk da haka kuma ya ci gaba da sallarsa, ya ci gaba da sallah. Saboda haka manzon sama yayi gaba yayi baya. Sannan kuma da ya ce ya ga Amr bin Luhai wa huwa alladhi sayyaba sahib, ya gan shi a cikin wuta. Kaga an nuna masa wuta ne kuma har ya ga wannan mutumin. Wannan mutumin shi ya al'adanta wannan al'ada ta jahiliya wanda ake yin ibada da dabbobi wa gumaka. Saboda haka as-sawa'i jam'u sa'iba ne. Sa'iba ita ce annaqa allati tutraku lil asnam, wato taguwa wanda ake barinta domin wato ainihin gumaka, ba a hawanta, ba a dora mata kaya, ba a hana ta shan ruwa a kowane wuri, ko kuma ta yi kiwo a ko'ina ba a hana ta. Suna yin wannan saboda neman lada. Manzo suna duka an nuna masa wannan a cikin wato sallah. Wannan akwai na nuna kenan idan kana sallah sai kai tunanin ga ka a ɗakin Ka'aba kana ta ɗawafi, babu matsala, sallan ka tayi. Ko ganka a Lagos, ko ganka a America kana yawo, Shine khayal kenan ko ka kama tunani yanzu kana kaza ka yi kaza, shikenan ka ci gaba da sallanka. Ko ka kama tunani cikin al'amuran lahira ko al'amuran duniya. Sai dai tunani a al'amuran duniya yana rage ladan sallah, amma baya tafiyar da ladan sallan gaba ɗayanta. Ba bata sallah, amma yana rage ladan sallah. Tunani a al'amarin lahira kuma shi wannan ƙara ladan sallah ma yake yi, da yana ƙara maka tsoron Allah, zai ƙara maka tsoron Allah. Shi yasa hadisin da mun karanta hadisi a Umdatul Ahkam, wanda manzo sama yake duk mutumin da ya rafi da raka'a biyu bai tina komai ba, bai wani tunani ba a cikin sallan, ya nemi gafaran zunuban sa, Allah zai gafarta masa. Sai malamai suka ce to ta ya za a yi har ya gama sallah bai yi tunani ma? Aka ce bai yi tunanin duniya ba ake nufi, amma in ya tuna lahira wannan ba matsala ba ne. To tunanin duniya ma yana da wuya kuma ka gama baka yi shi ba, shi ko sai yake nuna ba a bata sallah. Shi yasa suka ce wa man tafakkara fi umuri dunya naqasa thawabuhu, duk wanda ainihin yayi tunanin al'amuran duniya ladansa ya ragu a sallah, amma kuma sallansa kuma ta yi har salatuhu sallah, saboda yana da wuya mutum ya kuɓuta ko. An ce wani wata kisa da bata inganta ba, wai manzala sa sama sai ya ce wa sahabbansa wa zai yi sallah raka'a biyu bai tina komai ba, bai yi tunani ba, na bashi kyautan borgo. Sai na Ali ya ce gashi nan, sai kama nafila yana sallah, sai ke tunanin to jan borgon za a bashi ko bulu din ko koren, kaga bargunan kala kala ne, aka ce kaga yayi tunani, amma wannan bai inganta ba. So da haka baya bata irin wannan aikin baya bata sallah. Hadisi na gaba an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi hajatin فانطلقت ثم رجعت وقد قضيتها، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فلم يرد علي، فوقع في قلبي ما الله أعلم به، فقلت في نفسي لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد علي أني أبطأت، ثم سلمت عليه فلم يرد علي، فوقع في قلبي أشد من المرة الأولى، ثم سلمت عليه فرد علي فقال إنما منعني أن أرد عليك أني كنت أصلي، وكان على راحلته متوجها إلى غير القبلة. وانا حديث إمام البخاري توشي وني باب نتي باب لا يرد السلام في الصلاة، babin da ke bayanin ba a mai da sallama a sallah, ko la yaruddu salama fi sallah, mai sallah baya mai da sallama idan yana sallah. Haka muka sallama ba za ka ce wa alaikum assalam, sai ka daga hannu. Wa an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, kale ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sa sama ya aike ni fi hajatin a wata bukatarsa, ya ce in je in kawo masa kaza ko in siyo masa kaza. Fantalaqtu, sai na tafi. Thumma raja'tu, sannan na dawo, qad qadaytuha, na biya masa bukatansa ne. Fa atai, wato aiken da ya aike ni naji har na dawo. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sallamtu alaihi, sai na masa sallama, falam yarudda alayya, sai bai bani amsan sallama ta ba, bai ce min wa alaikumus salam ba. Fa waqa fi qalbi ma Allahu alamu bihi, sai wani abu ya ɗarsu a zuciyana wanda Allah ta'ala shi ya san shi. Na dinga riya abubuwa, ya zan yi manzo Allah sallama bai amsa mini ba. Lokacin ana amsa sallama, shi rabonsa da manzo sama ana amsa sallama a sallah a iya saninsa. Yace fa qultu fi nafsi, sai na faɗa a raina, la'alla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajada alayya, wata wakila manzo sama yayi fushi da ni ne, anni abdatu, saboda na yi jinkiri, ya aike ni ban dawo da wuri ba, shi yasa ya fushi, shi yasa bai amsa min ba. Thumma sallamtu alaihi, sannan na sake masa sallama, falam yarudda alayya, bai bani amsa ba. Fa waqa fi qalbi ashaddu min al-marrati al-ula, sai wani abu ya darsu a zuciya na wanda yafi na farkon ma tsanani, ko wani mummunan laifi na masa, kila dai ba wannan jinkirin da na yi ba ne, kila na masa wani mummunan laifi ban sani ba, hankalin sai tashi. Thumma sallamtu alaihi, sannan sai mini sallama, ga sai na masa sallama, falam yarudda alayya, kuma bai mai min da sallama ba har sau uku. Kaga dole hankali ya tashi kenan. Idan kana son mutum, kana jin nauyinsa, dan abu kaɗan sai ka ɗauka laifi kai masa, ba za ka yi tuna cewa a ko wani abu ne, ko a yana da uzuri ko wani abu ba. So da haka sai ta tunanin karfa ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi. Kaga sahabbai ba za su so su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi ba. Faqala, Manzo sama da ya gama sallansa sai ya ce inna ma mana'ani an arudda alayka anni kuntu usalli. Abun da ya hana ni fa in mayar maka da sallaman nan, anni kuntu usalli, na kasance ina sallah ne. Saboda mai sallah baya mai da sallama, mai sallah baya mai da sallama. Wa kana ala rahilatihi, to kaga manzo sama yana kan dabbarsa ne, sallan yana yin sallan nafila ne akan dabban. To kila shi bai fahimci ma sallan yake ba. Mutawajjihan ila ghairi alqibla, yana fuskantar wurin da ba alqibla ba. To kaga mai nafila mun karanta a baya zai iya yin nafila akan dabbarsa ko ina ta fuskanta. To kaga ba alqibla take kallo ba. To wannan kuma dalilai ne ma da za su sa bai zai tuna manzala sama sallah yake yi ba. Gashi akan dabba kuma gashi ba a fuskantar alqibla, duk da dai yana yin haka ne. Saboda haka da ya ta masa sallama bai amsa ba, sai ya ɗauka laifi ya masa. To manzala sama sai ya ce a'a, abin da ya hana in amsa maka shine ina yin sallah ne, shi yasa ban amsa maka. Wato wannan kuma makarimul akhlaq ne irin na manzala sama, kyawawan ɗabi'u irin nasa. Kaga shi bai tambaye shi ba, Jabir bai ce na yi ta maka sallama ba ka amsa ba, na yi ta maka, bai faɗa ba. Shi da kansa ne ya ce masa abin da ya hana na amsa maka ina sallah ne. Shikenan kaga an fita daga wannan iskalin kenan. Sai mutum yana tuman ko wani laifi kai masa yayi maka, sai ka ce a kaza ne fa yasa ban maka kaza ba. Shikenan idan ka faɗi haka kaga ka bashi mafita kenan. In kuma laifi ne ka gaya masa laifin. To wannan hadisin a riwayar Muslim, faqala li biyadihi hakaza, ya ce manzala sama bai mayar min da sallama ba, amma sai min haka da hannunsa, ya min nuni sai haka. In nace assalamu alaikum sai min haka, assalamu alaikum, sai daga hannunsa. To amma shi bai san hakan din cewa ana mayar masa da sallaman ba ne. A shi kawai ya ɗauka ya yi laifi ne kawai an kiya mayar masa da sallama. Wannan shi yake nuna a sai mai sallah in an masa sallama ya halatta ya ɗaga hannu. Kana sallah ne ce assalamu alaikum kuma yana kallon ka, sai kai haka kawai ka ci gaba da sallan ka. In kuma ba ganin ka bayan da ka iya, dole kai shiru. In ka gama sallah sai kai me? Sai ka amsa masa sallamansa, sai ka ce wa alaikumus salam, ina sallah ne. Shikenan fita, ina sallah ne. Idan abun yayi tsanani sai ka ɗaga kabbara. Yana ta sana shi bai gane ba, sai ka ce ko da kana sallar azhar ne sai ka ce Allahu akbar ko sami Allahu liman hamidahu, kaga zai gane cewa sallah kake. Amma ba kai ta gyara murya kana ba. Oh. Gyaran murya makaruhi ne a sallah idan baka fidda harufa ba. In ka fidda harufa kuma kamar magana ne, sallan ka ta ɓaci. In kai a hankali duk da ba a so, in kai sallan ka ba ta ɓaci. Amma in kai da ƙarfi yadda har harafi ya fita, to fa kalkala kamar magana ne. Ka ce kaga wannan kamar magana kake, ka fidda sauti da harafi, to zai ce sallan ka ta ɓaci. Ka dai fahimtar da shi sallah kake, amma ka sake sallah. Kai kabbara mana kawai Allahu akbar, shikenan. Don ka bayyana da kabbara a sallah ba matsala ba ne, ko da sallan sirri ne, ballanta idan kuma sallah ce dama wanda ake a bayyane. Kuma sallan sirri ma dama ana bayyana kabbara, karatu ne ba a bayyana. Kaga akwai hanyar da zaka bi ka sanar da shi, amma ba ka dinga wato ainihin gyaran murya ba, ko kana ta dukan cinya, kana kana ta haka haka. A wannan ka shiga wani abu daban wanda ba na sallah ba. Wannan kenan yana nuna makaruhi ne ka yi wa mutum sallama in yana sallah, don za ka ɗauke masa hankali. Mutum yana sa ka san sallah yake yi, amma ya gani cewa assalamu alaikum, assalamu, to me kake so? Kana so ya amsa maka ne ya bata sallansa, ko kana son hankalinsa ya dawo wurinka ka bar shi ci gaba da sallansa? Sai ka jira. In kuma wani abu ne na lalura, sai ka ɗan masa ishara. Misali wani abu za ka ɗauka, sai ka nuna ka ɗau wannan abun ne, ya ga dama zai iya maka haka, ya ɗan nuni da kansa ko ya maka haka, ko ka nuna masa za ka tafi sai maka haka ka tafi, shi kenan. Amma za ka ta daka masa sallama, kana ta daka masa kuma ka san sallah yake yi ba, kaga za ka ɗauke masa hankali. Saboda haka mai sallah ba a masa sallama, don kar a ɗauke shi daga ganawa da yake da Ubangiji ta'ala, ko a sa shi tunani, ko ya je rafkana ma a sallah. Wani hadisin ko yana nuna mana ya halatta ga mai sallan matafi idan yana sallan nafila Yayi sallah akan dabbansa duk inda ta fuskance shi. Hadisi na ƙarshe a babin, an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال نهي النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا. نهي النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا. Haka hadisin yake. Amma akwai ruwayan nuhiya an yusalli ar-rajul mukhtasira, amma na hannabi sallallahu an yusalli ar-rajul mukhtasira ban ga riwayan ba, sai dai za a iya samun ta a wata nuska. Ai nuska ce wannan mana nuska. To zai iya wakila ya zo duka uku don duk zai ba da ma'ana. Nuhiyan nabiyu, hadisin an rawaito shi a babun al-khasru fi salah, babin da ke hana ka riƙe kugun ka nan haka a sallah. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi, kana ya ce nuhiyan nabiyyu, an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yusalli rajulu, mutun yayi sallah mukhtasira, yana mai riƙe da kugunsa haka, ka sa hannayenka guda biyu haka, wato ka riƙe su, an hana mutum. Ko kuma nuhiya an yusalli rajulu mukhtasira, an hana mutum yayi sallah yana mai riƙe da kugunsa haka. Amma masu nuskan na hannabi sallallahu an yusalli rajul mukhtasira, to shi wannan din shi ban ga masu sharhi sun yi bayani cewa riwaya ba ne, amma zai iya zama kuma riwaya ne tunda akwai ta a wasu nusak din, a wasu nuska, wato a wani kofi na wasu littattafai. To almuhimmu dai makaruhi ne mutum ya sa hannunsa akan wato kugu ne ko mene ake cewa ne, akan kugunsa hannayensa biyu ya tsaya. Wannan shine tsayuwan gayu fa kenan ko? Irin ka tsaya haka ka riƙe haka a nan gike shi ma, eh, ka riƙe kugunka haka, tsayuwan gayu ne. To wannan ba a yin sa a sallah. Anya sallah kake yi yanzu wani ya hango ka kana haka kana sallah ne, zai wuya ko? An gane tsayuwan kuwa? Eh, ko ba gane ba in tashi nuna. Hannayenka duka biyu haka ka riƙe maɗaurin wandon kan nan, baka san kugu ba, duka hannaye biyun ko ina ka riƙe maɗaurin wandon ka ta gefe, kaga tsayuwan gayu kenan. To an hana a sallah saboda me? Saboda yana tafiyar da khushu'i, yana tafiyar da wato khushu'i. Kuma wata riwayan ta Bukhari ya ce inna zalika fi'lul Yahudi, wannan aikin Yahudawa ne. Yahudawa ne in suna sallah suke yin haka, in suna ibada suke. Ba ka ga bai zanzare kawai abunsa yana gayunsa a cikin wurin ibadansa. To kaga su dama ai harkan ibadansu kaman gayu gayu ne kawai. Ba ka ga maza da mata, mace ta sa siket rage rabin kwabrinta ko iya cinyanta ma ta shiga ta je ta yi ibadanta. Ta ai musallamu ba haka ba ne, musallamu khushu'i ne da tawazu'u, kankan da kai ne ga Allah subhanahu wataala. Ba ka zo gayu ba ne idan ka zo sallah, amma ba laifi kai ado din, amma kar ka wata tsayuwa da take nuna wato wani abu daban, don zai tafiyar da khushu'in ka. Duk abin da zai kore khushu'i a sallah, wato tawazu'u da kuma kankan da kai da ganawa da Allah, ba a son sa. Shi yasa ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, idza kana ahadukum fi salati fa innahu yunaji rabbahu. Idan ɗayan ku yana sallah to yana ganawa da ubangijinsa ne ma. To kaga zaka zo a gaban Allah ne ka wani tsayuwan gayu haka, ka dan riƙe kugunka kana tsaye, ko ka sa kafa ɗaya gaba ɗaya a baya. Anya ka tsaya a gaban Allah kuwa? Anya gana kake da Allah? Ai ko surkinka ne ba za ka masa wannan tsayuwan ba, ballantana babanka, balle kuma Ubangiji subhanahu wataala ba za ka yi masa wannan ba. To shi yasa aka karhanta wannan, ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk wani abun da zai ɗauke hankalinka daga abun da kake a kansa na sallah, to ba a son sa a sallah. Wannan shine ake kawo a babin khushu'i. A hadisin Muslim, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i aw la yarji'i aw la tarji'i ilayhi. Manzo sama ya ce mutane su hannu wajen daga idon su sama in suna sallah, ko kuma idon ya ki dawowa, wato ko ne addu'a cewa duk wanda ya daga idon sa sama idon kar ya dawo. So da haka kar mutum ya daga idon sa sama. In ka daga idon ka sama me kake kallo? Inda zaka sa a goshinka, inda zaka sa goshinka na ake son ka kalla, shine zai sa ka ji cewa kana ganawa da Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin na Imam Muslim ya ce la salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'u al-akhbathan. Babu sallah idan an kawo abinci, a tsaya a ci abinci kafin a yi sallah. Ma'ana babu sallah mai cikakkiyar falala in dai ga abinci hankalin ku yana kan abinci, sai dai in ba yunwa kuke ji ba ko ba ku kwaɗayin abinci. Amma ga abinci ga lokacin sallah, ku tsaya ku ci abincin ku sannan ku yi sallah, don ku yi sallan a nitse ba tare da tunanin cin abincin.
Haka idan fitsari ya matse ka ko ba haya ya matse ka, ka je kai ba hayanka, kai alwalanka a kai sallanka a nitse. Ka je kai fitsarinka, kai alwala, kai sallanka a nitse. Amma kana jin ba haya kana sallah ko fitsari, kaga hankalinka zai tafi wani wuri kenan. To wannan shi ma ba a son sa a sallah. Haka idan ka gaji, haka idan kana jin yunwa, haka idan kana cikin fushi. Wa tukrahu salatu fi halati al-ghadab wa halati ju'i kadhaka wa ta'ab. An haramta, an karhanta yin sallah a halin fushi da halin yunwa da halin ka gaji. Ka taho a gajiye, ka dan huta, kai sallan ka ne zai. Ka yi fushi, ka tsaya ka huce tukun. Kana jin yunwa, ka tsaya ka ci abinci kafin ka yi wato ainihin sallah. Idan ka yi haka, to za ka yi sallan ka a nitse, za ka yi ta a cikin kushu'i da ganawa da Ubangiji ta ala da ake so. Za mu tsaya a nan. Ubangiji ta ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.